Jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimurin kasancewa da tashar a New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya. Kai tsaye dai a wannan rana shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan waiwaye adon tafiya, abubuwan da muka tattauna a wannan mako muka haɗe su a yau domin mu sake tunatar da 'yan uwa, duba da cewa zaɓen gwamnoni yana dab da gabatowa. Wannan shiri namu kuma shine shiri na ƙarshe wanda daga shi ba za mu sake gabatar da wani shiri ba sai an yi wannan zaɓe an gama. Wannan dalili ya sa muka kuma dawowa baya domin mu sake tunatar da 'yan uwa, saboda dai a fita a gudanar da wannan zaɓe kuma a tantance mutanen da za a zaɓa a ɗora su ga wato ainihin jagoranci na al'umma. Za mu ɗora kai tsaye, sai dai kafin nan za mu karanta lambar mu wadda da ita ne kuma za ku iya shigowa domin ba da taku gudunmuwar. Ga lambar tamu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Abubakar Bello, ga shi dai Allah ya kuma da mu har mun zo kashi na uku na wannan shiri, wanda kuma shine kaso na ƙarshe da za mu naɗe tabarmar shirin. Na san kuma 'yan uwa suna da sauran abubuwa da suke son su yi guziri da shi domin wato ainihin tinkarar ranar Asabar mai zuwa don gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na wato ainihin jiha. A kai tsaye za mu so mu sake yin waiwaye taken shirin namu, amfani da matasa ko 'yan daba ko 'yan sara suka ko kuma ma dukkanin wani nau'i na al'umma a cikin matasa da za su iya kawo wato ainihin tashin hankali ko kuma tada zaune tsaye a wajen zaɓe. Kusan wasu lokutan an fi yin sa ne a zaɓen jihohi, duba da cewa zaɓen jihohi shine zaɓe wato ainihin na cikin gida. Zaɓen shugaban ƙasa da wato ainihin 'yan majalisa na tarayya akan sami irin wannan matsaloli, amma wani lokaci akan samu hauhawa ko kuma yawaitar su a zaɓen wato ainihin gwamnoni. Wani irin kira kake da shi ko kuma wato ainihin jan hankali ga su karan kansu matasa da ma iyayensu, tunda ai kusan mutum dai baya zuwa shi kaɗai ya duro daga sama, dole yana da uwa kuma yana da uba. Kana idan muka duba wato ainihin baiwa da Allah Ta'ala ya yi wa kowane ɗan adam, ita ce baiwa ta hankali da kuma tunani. Abubuwa biyun nan aka haɗa su guri guda, zaka ga cewa idan dai ɗan adam ya yi amfani da su, to insha Allah ba zai jefa kansa cikin halakar da daga baya zai zo ya dana sani ba. Kai tsaye dai na baka kai da 'yan uwa matasa a matsayinka na matashi, ya abin yake?
To gaskiya abin da matasa ya fi dacewa su masu fara, inda suna son su ga ƙasa da kuma al'umma an samu ci gaba, sai sun fara sa tsoron Allah. Wanda kada su bi son zuciyarsu. Don wani ya baka 10,000 ko ya baka 100,000, kana matsayin wai kai ne cif ɗin 'yan daba, ko 200,000 ka kwaso 'yan shaye-shaye da yamma idan ta yi lokacin ƙuri'a a fasa ta ko a yi makamancin abu wanda ya zo ga ko kuma a baka 500,000 a baka kwangilar siyan makamai ko wani abu. Gaskiya wannan da farko babu tsoron Allah a cikin lamarin, kuma akwai halaka a ciki. Wanda idan su matasa suka yi duba za su ga duk wanda zai ɗau kuɗin nan ya ba su, shi fa ba a wannan halin yake ba.
Haka kuma ba zai tafi tare da su ba.
Saboda a wannan halin yake ba zai zama har ya kai ga matsayin haka ba. Kuma in suka yi duba da wani abu, ba za a ga 'ya'yansa a ciki ba ko ɗan uwansa a dai wannan system ɗin na rayuwa.
Iya su kaɗai zai haɗa ya tura.
Iya su kaɗai zai haɗa ya tura. Kuma idan ya tura ku ya je ya samu abin da yake so, to daman ku daman ai ku bayi ne a wajensa. Kuma ba al'umma yake so ya gyara ba, a'a, rayuwar kansa yake so ya gyara. Maybe bai cancanci ya zama shugaba a gare ku ba, bai da riƙon amana, bai da gaskiya, zai iya danne haƙƙin ku. To a lokacin to a
Tun daga ɗaya daga ciki rashin amana, 'ya'yan 'yan uwa da makwabta da waye waye duk ya haɗa su
To a lokacin ku kuma suwaya suka cuce ku, ku kuka cuce kanku, kuka ba shi gudunmawa, kuma duk abin da ya a wannan lokacin sai dai ku ce ranka ya daɗe.
Wato babu saban magana a ce an saba masa ko ya ba da umarni an ƙi.
To a lokacin kun zaɓe shi, kuma lokacin shi shugaban ku ne.
Kuma duk wani iko da kuke takama da shi ya fi ku. La'alla ma ba ka samu lokaci ga dama ganinsa ba sai tenuwar ta ƙare, tunda da ka yi amfani dama.
Ƙila sai an kuma zagayowa wani lokacin sai kuma salallaɓowa. A wani lokacin ne san inda kuke.
To lokacin ne kuma in ka dubi iya kuɗin da aka baku ku a matsayin ku na matasa, kun cuci wa? Kun cuci ƙannenku, kun cuci iyayenku. Dan ya kasance kuka zaɓo wa matasa suka bayar da gudunmawa aka zaɓi wanda ba na gari ba. Jikinku ne zai gaya muku, jiki magayi. Zai kasance ba ku ne a gabansa ba, ruwa ba zai ja muku ba. Kaga in gidanku da rijiya, mahaifiyarka sai ta ta ƙwanji wajen jawo rijiya, wajen jawo ruwa a rijiya. Idan ya kasance ci gaba ya zo wanda ya dace a jawo muku ruwa bai zo ya jawo muku ba, bai zo ya jawo muku wuta ba, to kaga ka cuci iyayenka, sauro sai su ta cizarsa. Wanda da ya kasance
Ɓangaren ilimi komai ya ja baya.
Ɓangaren ilimi ya ja baya, ɓangaren lafiya ta ja baya, kamar yadda muka faɗa a ɗazu.
Na'am. To kai tsaye a idan muka kalli waɗannan abubuwa ko waɗannan matsaloli, an fi samun su ta ɓangaren 'yan uwa matasa. Kamar yadda muka shimfiɗa a baya cewa babu wani wanda ya duro daga sama.
Na'am.
Kawai ya jujjuya ya ga shi shi kaɗai ne ya tashi ya kama tafiya ya fara rayuwarsa.
Na'am.
Kowa yana zuwa duniya ne ta sanadiyar mutane guda biyu.
Na'am.
Uwa da kuma uba.
Na'am.
Mafiya yawa ƙila za ka iya samu cewa iyayensu ko dai ɗaya baya raye, ɗaya yana raye.
Na'am.
Muƙaddara ma gabaki ɗaya biyun sun rasu, Allah ya musu rahama gaba ɗaya.
Amin.
Amma za ka samu akwai ƙanin uba ko dai wani wanda shi wannan matashin yake jin maganarsa.
Shaƙiƙi kenan.
To ya kake ganin ya kamata, tunda yanzu ga shi yau Alhamis, gobe Juma'a, jibi Asabar. Ka sani tun daga yanzu irin waɗannan gurɓatattun 'yan siyasar fa sun gama komai.
Na'am.
Sun gama shirinsu, sun gama saita duk wani abu da ya kamata su gudanar na wuru-wuru ko handama ko babakere ko arin gizo da dai sauransu. To su waɗannan mutane da suke da iko akan waɗancan matasa da aka iya amfani da su domin kawo waɗancan matsaloli da a ƙarshe za su jefa al'umma cikin halin ha'ula'i, wane irin hanyoyi ya kamata su bi domin su shawo hankalin waɗannan matasan? Tunda waɗancan sun riga sun buga musu gangar shaiɗan, su kuma suna ta rawa, suna tsima, jira suke kawai lokacin zaɓe ya yi su fito su aiwatar da wancan aika-aikar da ake so su aiwatar.
Abin da aka sa su.
Waɗanne irin hanyoyi su waɗannan mutane ya kamata, tunda su suna da hankali, an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango ba. Ku da kuka je Saudiya sai mu ce ko ma ya hau ƙila dutsen Uhudu ba lallai ya hango ba. To wane irin hanya kake ganin ya kamata a bi a shawo kan waɗannan matasa, a dawo da su baya, su san cewa su ma mutane ne kamar yadda waɗancan suke, bai kamata su yi wancan aikin ba?
To kamar yadda muka yi magana akan cewa za ka samu wani yana da uwa ko kuma yana da uba. To matuƙar mahaifiya mace a koyaushe za ka ga ta fi iya lafazi wajen ta ga ta jawo ɗanta a jiki.
Ba kamar namiji da yake da wani lokacin faɗa-faɗa ko wani abu makamar.
Yauwa, to ai shi faɗa-faɗa baya tasiri a cikin zuciyar mutum.
Musamman ya fara girma.
Musamman ya fara girma. Lafazi mai kyau yakan iya sawa ka ji kunyan ma mutum.
Wato nasiha da jan hankali kenan ya kamata a yi wa irin waɗannan.
Yauwa, yanzu kamar mahaifiya mace ta san akwai ɗanta wanda yake ba na gari ba ta wani ɓangare. Tunda za ka samu ɗan adam tara yake bai cika goma ba, za ka samu ta inda yake da naƙasu kuma ta wani ɓangaren bai da naƙasu.
Bai cika goma Haka.
Tunda za ka samu wani saurayin ya damu da addini, wani kuma in dai addinin ne ya damu da shi, amma me ta ɓangaren kuma da zai gurɓatar da al'umma ya cutar da su ta wani ɓangare kuma sai ga Allah ya jarabce shi. In ta san cewa uwa akwai ta nan ɓangaren yaronta ya samu tawaya, to ya kamata duk wata hanyoyi da za ta bi in na nasiha ne ta bi da shi cikin yardar Allah a ga an samu.
Wato ko ma ta sa shi a gaba, irin abun nan da mata suke, ta sa shi a gaba ta fashe da kuka. Ya kamata ka san wane ne kai, ka yi waye waye da sauransu.
Yauwa, to in dai ta ga wannan hanyar, yauwa, in dai wannan hanyar ma za ta sa, to ya kamata ta ba al'umma gudunmawa don a ga an gudu tare an tsira tare, kamar yadda abin da mata
Na'am. Tunda dama an ce wai mata idan suka gyaru al'umma ta gyaru.
Yauwa. Ai kamar yadda mace mata suke da dabara, ba wai mun shiga wani fannin ba. Za ka samu akwai ɓarauniya a cikinsu, tunda ba kowa ne yake tsoron Allah ba. To in suka tabbatar da tana sace-sace ko wani abu, za ka samu in sun dawo daga unguwa, ko da ɗakinta ne na ƙarshe, wancan ɗin sai su kai mata ajiyar kayanta. Dan dai kawai su ga cewa sun cimma abin da suke nema.
Wato dai duk in an ba ta ajiya dai kowa ya san ajiya aka bata, ba dama a ɗauka.
Yauwa, ba dama. To haka ya dace iyaye mata su fara yi.
Wato duk wata hanya, wata hikima, wata dabara, wani wayo su tattara shi su ɗunguma shi a irin wannan lokaci.
Yauwa. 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 Haka shi ma uba yana da haƙƙi akan in ya san ɗansa yana da wani haƙƙi, wani barazana da zai ba al'umma, To ya dace a ce inda irin wannan ya zo, inda yana son ci gaban al'umma, to in masalan a Kano yake yaron, ya kamata a ce in suna da wani ƙauye can wanda yake ƙauyen ba sai ya je ma ya yi wani abu a can ba, ya kamata sai ya tura shi ya ce je ya ziyara, ko kuma ya kama kafa masu je, in dai dan ƙuri'arsa ce guda ɗaya, in dai ya san da ƙuri'ar mutum 10 ko 100 ta zo ta invalid, ya kamata tasa ya sadaukar da ita.
Ko kuma ƙila ya ɗan shirya musu wani abu, za ka raka ni gun zaɓe ranar zaɓe, idan mun dawo kuma za mu ci abinci, ko kuma akwai wani abu da nake so ka gwada min ya yake, ko irin wayoyin nan na zamani ya ce so nake ka gwada min yadda ake gano jaridu a cikin wayoyin zamani, ko wani abu dai da zai shagaltar da shi.
Duk irin wannan zai iya yi. In ma mutumin ƙauye ne, ya iya jan ɗansa noma.
Ya ce bayan mun dawo za mu ɗan yi kewaya.
Yauwa, za mu je An kuma mutumin birni ne, ya iya sa shi wanki, ba zai ce ba zai ba.
mu gano ya abin yake.
Ya iya cewa ya zo ya je ya raka shi.
Ko ma su yi tare.
Yauwa.
Duk dai ya ɗauko wani abu wanda zai janye masa hankali daga barin wancan barna.
Yauwa, zai iya ce mai ma ya zo su je, in aikin gini ne, ya je ya ga yadda abubuwan suke, dan dai kawai a gudu tare a tsira tare.
To kai tsaye, a matsayinka na matashi, shin yan uwansu matasa waɗanda su ba sa cikin wannan harka ta wato ainihin ɓata gari, fashe-fashe ko yi wa al'umma barazana, shi ma akwai hanyar da zai iya bi a matsayinsa na matashi, tunda an ce aboki yana da tasiri matuƙa akan abokinsa?
Na'am.
Shin aboki kan iya janye abokinsa daga irin wannan harka shi ma? In kuma zai iya ɗin, to wace irin hanya ya kamata shi aboki ya bi domin janye ɗan uwansa kar ya shiga wancan harka ɓatacciya?
Wato aboki gaskiya yana da matuƙar mahimmanci ga rayuwar matasa ma, ko in ce ga rayuwar abokinsa. Wanda ma ɗauka abu guda ɗaya, kana da aboki baya yin sallah, to wace mataki ya dace ka bi akan ka ga ya dawo yana sallah? Sanda muka ɗauka kista, kama akwai wani lokaci da wani yaro ya ga mahaifinsa baya yin sallah ko kuma yana yin alwala ba daidai ba, to ta wace siga ya bi akan ya ga ya gyara? Sai ya zo da abokinsa yake ce mai, "Baba, ka ga yadda aka koya mana alwala a makaranta." Sai ya zo da abokin nasa, duk sai suka yi daidai. Sai ya ce mai, "Baba, wane ne ya daidai cikin mu?" Sai ya ce, "Ai duk kun yi daidai." To washe gari sai gashi shi ma yana yin daidai.
Shi ma sai ya gyara.
Sai ya gyara. To kaga wannan shine wato siga ta yadda za ka gyara mutum, ba wai ka gyara shi ka zo ka kai kai kai, na ce ma ba ka ba wannan abun ya
Wato ba ta ƙarfin tuwo ake murɗa zuciyar ɗan adam ba.
Ita Wayo ake mai.
wayo ake mata.
Ka san cewa tun da abokinka ne, me yake so a rayuwa? In dai kana so ka taimaki addini, kana so ka taimaki al'umma, shi ma ya taimaki wani. Ka san dai yana dan son kyautatawa, dan ɓangaren shinkafa da naman nan yana son ya ci, to ka iya zuwa kana siyo mai.
Wato akwai hanyoyi da za a iya janye musu hankali.
Yauwa, ka san cewa yana son dan laban irin dai haka, madara, Yogurt da sauransu, ka ringa siyo mai.
yogurt da sauransu. Wato kyauta ma tana ɗaya daga cikin abin da za a iya jawo hankali.
To a wannan lokaci sai ka ji ka fara cewa, "Wane, tashi mu je mu sallah azhar mana." Wallahi wannan alkhairin da kai mai na baya, zai ji kunya ya ce ma, "Kai, kallon bal zan tafi."
To dan uwa, gashi ka kwararo, ga lokaci na ɗaga mana hannu.
To bara dai
Kai tsaye, a idan ranar Asabar ta zo, ya ya kamata al'umma su fita?
Na'am.
Shin a samu irin wani za ga ya yi jinkiri har lokaci ya ƙure wani da dai sauransu, wani irin lokaci ya kamata al'umma su fita?
Kamar yadda dai muke ƙara sanarwa al'umma cewa kada su yi fara duban jam'iyya cewa waccan PDP ce ko SPC ce ko kuma PRP ce, su fara duban nagari wanda zai taimake su, ya taimaki rayuwarsu, ya taimaki addinin. Sannan kuma bayan sun yi wannan, ya kasance idan suka yi zaɓe, ba wai su je gida su kwanta ba, a'a, sai kuma su ci gaba da addu'a.
To masha Allah.
Shi wanda muka zaɓa ɗin, Ubangiji Allah ya ba shi ikon riƙo kuma ya ba shi ikon gudanar da abin da ya ɗau alkawari zai yi.
To masha Allah, Malam Abubakar Bello Abdullahi, muna godiya sosai da wannan lokaci da ka ba mu, muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na'am.
Da fatan kuma 'yan uwa sun karu da abubuwan da aka tattauna a kansa.
To, amin. Na'am.
Godiya ta musamman a gare ka.
To.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya taho ya kuma kwararo, gashi mun zo kan gaba. Bayan da muka iya haka za mu naɗe tabarmar wannan shiri. Sai dai muna yin fatan alkhairi ga ɗaukacin al'ummar Najeriya da kuma addu'ar Allah Ta'ala ya zaɓa wato ainihin gwamnoni na gari da kuma 'yan majalisu na gari. A madadin ɗaukacin abokanan aiki waɗanda da taimakonsu ne shirin ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba, sai ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci shirin nake muku fatan alkhairi. Kafin mu naɗe tabarmar wannan shiri, muna miƙa wato ainihin saƙon ta'aziyar mu Ga shehin malaminmu Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya rashin mahaifiyarsa a wannan rana ta Alhamis. Muna fata Allah Ta'ala ya ji kanta ya kuma sanya aljanna ta zamto makomarta. A madadin daukacin abokanan aiki da kuma ma'aikatan wannan tasha, muna miƙa wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa wannan wato ainihin saƙon ta'aziyya. Allah ya mata rahama ya sa aljanna ce makomarta. Yan uwa, lokaci yayi da zan bar ku, sai mu kasance da ku a ranar Lahadi mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.